Hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Katsina ta ba da wa'adin makonni 2 ga kamfanoni a jihar nan da ba sa biyan kuɗaɗen haraji da su biya dukkanin bashin da hukumar ke bin su. Shugaban hukumar, Alhaji Mustapha Muhammad Siraj, ya bayyana haka a lokacin da ya jagoranci ma'aikatan hukumar liƙa takardun jan kunne ga kamfuna da ba sa biyan haraji a cikin birnin Katsina. Ziyarar liƙa takardun jan kunnen ta fara ne da bankuna da ke cikin birnin Katsina da ba sa biyan kuɗaɗen haraji. Bankunan sun haɗa da Bankin Unity da Bankin Stanbic IBTC da Bankin Sterling gami da kamfanin raba hasken wutar lantarki wato KEDCO. Takardun jan kunnen da aka liƙa wa kamfanonin alama ce ta nuna cewa kamfunan ba sa biyan kuɗaɗen harajinsu yadda ya dace ga gwamnatin jihar Katsina. Shugaban tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Katsina, Alhaji Mustapha Muhammad Siraj, ya ce aikin liƙa takardun jan kunnen wani ɓangare ne na ayyukan hukumar na tabbatar da ganin cewa kamfuna a jihar Katsina na bin ƙa'idojin hukumar na biyan ta haƙoƙin da suka wajaba a kansu.
To, mun zauna da su, mun zauna an fito da wannan abun, kowa ya gan shi, mun zauna mun yadda ga abin da ya kamata ku biya, abun ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Mun yi rubutu, mun zauna, abin ya ƙiya. So kuma ita jiha Katsina ita kuka sani jiha ce da ke da san mutane, ba mu da san a ce an takura an riƙa ƙurewa. So muka yi ta ɗan ba su space magani za su zo za su zo gobe, ba su zo ba. To a don haka ne muka ɗauki wannan mataki. Matakai ne a cikin doka, tsarurruka ne ga sanan, daga wannan sai daga wannan sai wannan. Yanzu mun ɗauki mataki na biyu kenan. Mun zo wannan abin da muka yi yanzu ba kulle wurin aikinsu muka yi ba, mun dai ba su warning ne cewa to abin na fa da ake yi ya kamata a kawo ƙarshen shi. Jama'a ku sani, waɗanda da kuke harka da su ga matsalolin da suke da su da gwamnati. So idan yanzu za mu ba su sati 2 su zo su yi abin da ya kamata, haƙƙin gwamnati da ke hannunsu su zo su biya. In suka biya yau, ina iya kiran ku an jima mu zo mu sake cire waɗannan abubuwan a ci gaba. Kuma ba wani abu ba ne personal ko na abu ba ne ba, aiki ne, doka ce ta ba da shi. Saboda haka idan suka zo suka yi, za mu cire a ci gaba lafiya lau. In kuma ba su yi ba, to akwai matakai da doka ta ba mu waɗanda za mu bi su ɗaya bayan ɗaya har mu ga mun karɓo kuɗaɗen gwamnati a hannun waɗannan hukumomi da bankuna da sauransu. Kuma da muka yi nan ba su kaɗai ba ne ba, farawa ne muka yi.
Alhaji Mustapha Muhammad Siraj ya jaddada cewa kamfunan da lamarin ya shafa, hukumar ta ba su wa'adin makonni 2 domin su biya dukkanin haƙoƙin da hukumar ke bin su ko kuma su fuskanci hukunci daidai da tanadin doka. Ya ce gwamnatin jihar Katsina ba za ta saurara wa dukkanin wani kamfani da zai yi kafar ungulu ga biyan kuɗaɗen haraji ba ga gwamnatin jiha. Shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shigar na jiha ya ce doka ta yi tanadin kulle kuɗaɗen ajiyar kamfunan da ba sa biyan kuɗaɗen shiga ga gwamnatin jiha ko ƙwace kadarorinsu da kuma kulle wuraren da suke gudanar da harkokinsu.
Idan ba su iya ba za mu ce koko idan suka ƙi su zo su biya, to akwai matakai. Ita doka lokacin da aka yi ta, ta yi maganin duk wani abu da kake tunani, ta ba da solution. So idan ba su yi ba yanzu, next action shine mun za mu ba su sati 2. Kaga ya isa dai duk wani lokaci da zaka ba mutum ya zo abin da zai yi. So idan ba su yi ba, muna da hanyoyi kala-kala. Kamar su wannan mun riga mun je kotu. Wancan ba in za su je kotu sai dai su je kotu, amma mun gama namu. Ko su biya ne ko kuma muna iya kulle wurin, muna iya riƙe account ɗinsu, muna iya ɗaukar assets ɗinsu. Akwai hanyoyi da dama da doka ta ba mu da za mu iya recover kuɗin mu. Amma ka san sanin cewa jihar Katsina ba jiha ce mai son tashi hankali da mutanen ba, saboda wannan mutanen mu ne, bakin mu ne. Wannan muku da suka zo mutane daga waje suka shigo suke business, sun ɗauki mutanen mu aiki, suna kawo mu harkokin kasuwanci da sauransu. So ba san ranmu ba ne ba mu zo mu kulle su. Shi ban fara da kullewa ba, za ku ga wasu jihohi tashin farko kullewa suke yi, amma mun zo mun gaya musu ne ku tuna da wannan abubuwan, ku zo a san da za a gyara shi kafin mu kai ga wancan matakin. So muna fatan kuma za su ɗauki wannan sanarwa tamu su zo su yi abin da ya kamata.
Alhaji Mustapha Muhammad Siraj, wanda ya ce akwai kyakkyawar alaƙa a tsakanin gwamnatin jihar Katsina da masu biyan kuɗaɗen shiga, Ya yi fatar cewa kamfunan da abin ya shafa za su mutunta muradun jihar nan na biyan dukkanin haƙƙoƙin da jihar nan take bin su. Hakanan kuma hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Katsina ta samar da wata manhaja ko fasaha mai suna Self Service Kiosk a turance ga masu biyan kuɗaɗen shigarsu a babban ofishin hukumar na jiha. Shugaban hukumar ta tattara kuɗaɗen shiga ta jiha, Alhaji Mustapha Muhammad Siraj, ya ce hukumar ta samar da fasahar ta kiosk ne a ƙoƙarinta na daƙile zurarewar kuɗaɗen da hukumar ke tarawa da kuma sauƙaƙawa abokan hulɗar hukumar shigar da kuɗaɗensu cikin sauƙi. Ya ƙara da cewa masu biyan haraji za su iya shigar da kuɗaɗen harajinsu ga hukumar ta hanyar amfani da fasahar tafi da gidanka ta yanar gizo. Ƙarshen rahoton kenan.